Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda ake yin recharging a cikin MTFE, wato wannan broker da muka yi bidiyo yadda ake registration a ciki, wanda ake yin trading na forex da kuma cryptocurrency duka a ciki tare da robot. So kamar yadda aka saba, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So kamar yadda muka gaya muku cewar akwai tsare-tsare da ko in ce yanayin yadda ake recharging ɗin, so akwai kuɗi-kuɗi ne, ya danganta da ƙarfin mutum. So ga su nan kamar yadda kuke gani, ga list ɗin nan wanda daga dala 26 zuwa har wannan na ƙarshen mutum zai iya sawa. So amma yanzu bari mu yi amfani da na farko, sai mu yi amfani da shi. To da zarar mutum ya shigo nan ya taɓa wato wajen profile ɗin nan, so in ya kawo shi wato nan gurin, kawai sai mutum ya taɓa wallet. So ba sai mutum ya taɓa wajen depositing ba, kawai sai mutum ya taɓa wallet. So da ka taɓa wajen wallet ɗin zai kawo ka nan gurin. So again sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta recharge. So sai ka taɓa wajen recharge, gashi nan. So in ka taɓa wajen recharging zai kawo ka nan, sai ya nuna ma wallet address da zaka kwafa ka je ka turo USDT ɗinka a ciki. So gashi, sai ka taɓa nan gurin ka kwafa. Sannan kuma ka tabbata cewar USDT ɗin da ka turo TRC20 ne sabida gudun matsala. So yanzu bari mu shiga cikin Binance mu je mu turo USDT ɗinmu a cikin wannan wallet address ɗin. So gashi nan na shigo cikin Binance, gashi nan zan shiga spot, gashi nan na shiga spot, ina da 45 USDT. So zan taɓa kan USDT ɗina, gashi nan ya buɗe min. So kun ga gashi nan balance ɗina, so tunda 26 ne sannan akwai charges, so zan tura dala 30 cikin wannan wallet address ɗin. So kawai sai na taɓa wajen withdraw. So gashi nan sai na taɓa na farkon nan, send via crypto network. So bari na sa got it. So a nan in na sa wallet address ɗina, sai na sa network a nan, in bai fito ba sai na sa amount. So bari na yi pasting na wallet address ɗin. So gashi nan na yi pasting ɗinsa, kun ga network ɗin bai fito ba, to sai mutum ya shiga ya ɗauko shi da kansa. Wani lokacin za ku ga network ɗin baya fitowa sai mutum ya shiga ya selecting. So gashi nan na shigo, sai in nemo Tron, gashi nan za ku gan shi na biyun ƙarshe, wato Tron TRC20. So wannan shi mutum zai yi selecting. So kawai sai mutum ya zaɓe shi. So gashi nan na zaɓe shi, na taɓa confirm. So kawai sai na rubuta amount da nake so na tura. So bari na sa dala 30 saboda akwai charges na $1, sannan a can ma akwai charges na wajen transfer. So gashi nan na sa dala 30. So kawai sai na taɓa wajen wato withdraw ɗin nan. So gashi nan dai daman duk kowa ya san yadda ake wannan. Gashi nan na taɓa withdraw, sai kuma in taɓa wajen confirm. So bayan na taɓa confirm zai wuce da ni, so zai kawo ni inda zan yi wato security verification, wanda zan tura za su tura min code a email da kuma phone number, sai na ɗauko su na sa. So gashi nan duka na sa su, na taɓa confirm. So gashi nan ya tafi. So shikenan, gashi nan withdrawal processing. So gashi nan ya tafi yana processing. Kun san baya tafiya instant, to dole sai network ɗin nan ya gama confirmation sannan za su tura min. So yanzu bari mu koma cikin wato can application ɗin, sai mu jira zuwan waɗannan USDT ɗin. So gashi nan mun dawo mun yi refreshing. So bari mu shiga cikin wallet, tunda kun san a wallet muka sa. So sai mutum ya shiga cikin wallet ɗinsa ya duba ya gani. So kun ga gashi nan sun min depositing, gashi nan ina da 29, wanda dama na gaya muku za a ɗau $1 daga Binance. So gashi nan yanzu sai mutum ya taɓa nan gurin transfer, sai ya mayar da su cikin wato my asset, tunda kun san ba a yin trading a cikin wallet, dole sai mutum ya mayar da kuɗinsa cikin asset. So kawai sai mutum ya taɓa nan gurin, sai ya sa max idan duka yake so ya tura. Gashi nan nasa zan tura 29 USDT ɗina cikin my asset. Kawai sai mutum ya taɓa wajen confirm transfer. So shi ma bayan mutum ya yi transfer sai ya dawo. So kun ga ba su tafi ba tukunna, sai mutum ya ɗan yi refreshing. So ga shi nan muna refreshing. So gashi nan muna refreshing. To gashi nan kun gani sun bar cikin wallet sun dawo my asset. To kun ga charges ɗin ma ba yawa, 29 muka turo, gashi nan yanzu muna da 28.16. Kun ga ko dala 2 bai kai ba. So gashi nan yanzu mun riga mun gama komai. So idan mutum yana so kuma zai yi trading ɗin, so sai ya shiga wajen inda aka rubuta transaction mode. So a nan gurin nan ne ake shiga a kunna robot, wanda duk mun riga mun nuna muku. Sai mutum ya taɓa wannan AI smart transaction ɗin. So daga nan zaka ga inda zaka ga wajen on da off. So ga wajen kunnawa nan da wajen kashewa. So amma ni yanzu ba zan kunna ba saboda lokaci ya ƙure, ban shiga da wuri ba. So yanzu zan jira sai gobe Da safe sai na shiga na kunna shi. So gashi nan za ku ga detail ɗina nan, 26 USDT kaza kaza. So kawai sai mutum ya yo back. So haka ake shiga a yi wannan abun, gashi nan ba wani wahala. So wanda bai gane ba zai iya yin tambaya, insha Allahu za mu ba shi amsa. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, mun gode.